Yau Najeriya an kai wajen da ka iya cewa mun je mun samu madakata kafin mu je ta asali. Yau kowa ya tsorata, masu hankalin cikinmu fa sun tsorata da menene zai biyo baya. Duk wanda ka ga yana maganar cewa ai ba wani abu, kaza da kaza da kaza, Najeriya ba kanwan lasa ba ce, menene menene, bai san abin da yake ba. Kyale shi. Kyale shi. Babu mai neman yaƙi a babin hankali, balle a je gaba da babin hankali. Ina ne gaba da babin hankali ne? Akwai? Na'am, babu ko akwai? Akwai. Ina ne babin imani? Ba imani ba yana gaba da hankali ba? To a babin imani ma ba a yadda ka nemo yaƙi ba. La ta tamannau liqa al'adu, kada ku yi burin saduwa da abokan fada, kar ku yi burin shi. Daka mu kullum muna nan muna cewa kada Allah ya kawo wa Najeriya yaƙi. Inda ake yaƙin ma Allah ya ɗauke shi. Baka ga yadda Gaza ta zama ba? Baka ga yadda Sudan take ciki ba? Eh? Daka wa zai mana fatan yaƙi? Kuma ba lokaci ne, ka saurari wannan da kyau, ba lokaci ne na tsayawa a dinga zargin juna, wa ya jawo, wane ne ya yi kaza ba. A'a, 'yan Najeriya, ku yi haƙuri. Waƙa'atul waƙi'a, abin da zai faru ya faru. In muka koma muka dinga ɗauko tarihi, muka ce a lokaci kaza an kashe mutane kaza a wuri kaza, a lokaci kaza an kashe mutane kaza a wuri kaza, to babu wanda ba a masa laifi ba a cikin Najeriya. In dai muka kasa muka ce nan Musulmi, nan Kiristoci, a'a, a lokaci kaza an kashe wa Musulmi mutane kaza, a lokaci kaza an kashe wa Kiristoci mutane kaza, to ba za mu kare zancen nan ba, zai kai mu ga tashin hankali. Amma idan muka dawo muka ce to mun yadda an kashe 'yan Najeriya, ko cikin waɗanda aka kashe ɗin akwai wani ɗan wata ƙasa ne? Mun yadda an yi ta kashe 'yan Najeriya na tsawon lokaci, kuma mun yadda rashin adalci da sakaci na 'yan siyasanmu shine ya kasa kame hannun masu laifin nan. Don haka muna kira ga 'yan siyasanmu, ku tashi tsaye ku kame hannun masu laifi. To kuma sai mu dawo mu yi abu na biyu, mu disowning ownership na masu laifi. Ina tsammanin an fahimci wannan magana. Mu ce ba ruwanmu da masu laifi, kar wani ya ce akwai wani nashi cikin masu laifi, kar wata ƙabila ta ce 'yan ta'adda da suke ɗauke da makamai ƙabilar ta ce, don haka za ta kare ta. Kada wani addini ya ce 'yan ta'adda da suke ɗauke da makami 'yan addininsu ne, saboda haka kar a yaƙe su. A'a, duk ɗan ta'adda mai laifi ne, ɗan ta'adda ne, maƙiyin al'umma ne, maƙiyin ƙasa ne, saboda haka a yaƙe shi. Mu ba wa gwamnati haɗin kai ta yaƙe shi. Kuma kada mu sake yadda a siyasantar da jinin 'yan Najeriya.
Kuma mu gane duk addinanmu sun hana kashe rai. Da aka kada Kirista ya yi murna in an kashe wanda ba Kirista ba, kada Musulmi ya yi murna in an kashe wanda ba musulmi, wanda yake ba musulmi ba. Duk wanda aka kashe, mu yadda an kashe ɗan adam da Allah ya haramta kashewa. To wallahi muna ɗaukan wannan mataki, to duk duniya ba wanda zai zo ya yaƙi Najeriya da sunan wai zai kawo mana taimako. Za mu magance abin da kanmu. Amma in ba mu magance da kanmu ba, to kada mu ce kar a kawo taimako. Daman ba kai za a kawo taimako ba, masu raunin nan za a kawo taimako. Su wane ne masu rauni? Yara ƙananan nan da ake mayar da su marayu, su za a kawo ɗauki. Waɗanda ake ƙona ƙauyukansu, su za a kawo ɗauki. Kuma ba za a zo kashe musulmai ba ne, sai dai 'yan ta'addan musulmai da waɗanda suka yi kama da su, to su za a zo kashewa. Ka iya cewa ai idan an zo za a haɗa da mutanen kirki ma, ƙila ma a zo a ta kashe masu addini kaza da kaza. To yanzu ku yi ƙoƙari mana kar a zo. Hanya ɗaya ce kuma kar a zo: ku fuskanci gwamnatinku, ku gaya mata, ku gaya wa wakilanku na majalisa su je su wakilce ku, su tabbatar da cewa sun matsa wa executive ta samu political will na ta magance kashe-kashe. Ku matsawa 'yan majalisunku su matsawa gwamnati cewa lallai lallai ba kawai a bawa sojoji kayan aiki ba, maza maza a sa musu ido, a sa musu abin nan ƙaimi, su je su gama da wayannan 'yan ta'adda. Sannan ku gaya wa sojojin ƙasa su kawo, su dage, su ƙara ƙaimi a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Don ni ina nanatawa, ni ban yadda 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfin Najeriya ba. Ka je ka duba tarihin Najeriya da kyau. Najeriya ta samar da zaman lafiya. Sojojin Najeriya sun je sun samar da zaman lafiya a Liberia, a ina ne, a ina ne. In ka dinga kirgawa sai in kawo maka guda 50 da wani abu. To yanzu kuma sai ka zo ka ce mun wasu 'yan ta'adda, wai Lakurawa, Boko Haram, Ahmadawa, bandit, Fulani, wane ne, wane ne. Duk wannan excuses ne da ake kawowa don a wargaza ƙasar. Da ka Allah ya mana maganinsu.